Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaranmu na daren yaran yau Juma'a 19 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu domin jin shirin namu na daren yau Juma'a 19 ga watan Janairun shekara ta 2024. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran, Ismail M Jafar. Amma kafin mu ga cikin labaran gadan-gadan, ga kaɗan daga cikin kadun labaran kamar haka. A cikin labaran za ku cewa tsohon shugaban ƙasar Saliyo zai tafi Najeriya neman lafiya. Jam'iyyar APC ta bayyana matsayarta kan tikitin zaɓen jihar Ondo. Gwamna Sule na jihar Nasarawa ya samu nasara yayin da kotun koli ta yanke hukuncin ƙarshe akan zaɓar nasa. Shugaban EFCC ya koka kan ɗabi'ar wasu masu bincike a cikin hukumar, inda ya ƙara da cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su. Mawaƙin nan da ke bin tafarkin addinin tsafi ya ce akwai matsala a Najeriya, inda ya bayyana hakan a cikin wani dogon rubutu da wallafa a social media. Sarkin Kano zai ƙaddamar da aikin ne a gobe Asabar a Kano. Don ƙarin bayani za a duba a cikin cikakkun labaran namu na duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da cewa dakaru sun kama wani kasurgumin ɗan garkuwa da mutane a cikin Abuja. Kaɗan daga cikin maka labaran duniyan kenan, amma kafin nan ga cikakkun labaran duniyar kamar haka. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran duniyan ko in fassara muku, Ismail M Jafar. Gwamna Sule na jihar Nasarawa ya samu nasara a kotun koli yayin da doke David Ombugadu a gaban kotun kolin, inda al'umma dama suka hoto suna bayyana ra'ayinsu ganin yadda shari'ar nasu ya ɗauki zafi tun a kwanakin baya. Jam'iyyar APD PDP dai ta hutu tana kone-kone a cikin kwarai-kwarayen birnin Lafiya, a cikin babban titin da ya ratsa garin Lafiya, inda take bayyana cewa bata amince da hukuntun kotun ba. Sai da al'umma da dama sun koka kan yadda al'amuran suka fara zama cikin razani, sai dai daga bisani jami'an 'yan sanda sun tarwatsa su gami da watsa musu barkonon tsohuwa tare da kama wasu daga cikinsu. Jam'iyyar APC ta bayyana matsayarta kan tikitin zaɓen jihar Ondo. Jam'iyyar dai ta ce kowa sai dai ya nemi tikiti da kansa, babu batun cin bulus. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirin gudanar da zaɓen gwamnan a jihar. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai shine shugaban jam'iyyar APC din na ƙasa, ya bayyana hakan ne a cikin wani ƙaramin jawabi da ya fitar, inda ya bayyana hakan da cewa wannan shine kaɗai adalci za a iya tsakanin al'umma a faɗin Najeriya. Gwamna Sule na jihar Nasarawa ya samu nasara yayin da kotun koli ta yanke hukuncin kan zaɓen nasa da ya lashe, inda aka bayyana hakan a cikin wata kasurgumin tambaya da aka gudanar wa wasu 'yan jarida, inda al'umma dama da ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda suke nuni da cewa wannan shari'a da aka yanke din bai musu daɗi ba, amma daga bisani sun aiwatar da farin cikin su a gan al'amarin. Shugaban hukumar EFCC ya koka kan ɗabi'ar wasu masu bincike a hukumar, inda ya bayyana cewa abun kunya ne yadda wasu daga cikinsu ke karɓar na goro yayin gudanar da bincike, ya kuma sha alwashin ɗaukar mummunan mataki a kansu a ƙoƙarin da suke yi na kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa idan aka ci gaba da yin haka cin hanci da rashawa ba za a sa kafan wando ɗaya da shi ba a faɗin Najeriya. Ya ce kullum abin zai ƙara ƙaruwa ne a cikin Najeriya. Ya ƙara da cewa ya kamata kowane ɗan Najeriya ya kasance mai kishin ƙasarsa don ganin cewa ko da yaushe ana kawo abin da zai kawo ci gaba ne a Najeriya ba ci baya ba. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da cewa dakaru sun kama wani kasurgumin ɗan garkuwa da mutane a cikin ƙwarya-ƙwaryen tarayyar birnin tarayya Abuja mai suna Cinaza, wanda aka kama ɗin ya yi ƙaurin suna wajen sace mazauna Abuja domin neman kuɗin fansa. Ministan Abuja ya gargaɗi duk wani ɗan bindiga a Abuja, yana mai cewa lokacin su ya so ƙarshe, inda ministan Abuja ya ƙara da cewa kwana-kwanan za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan masu garkuwa da mutanen Abuja. Idan dai ba ku manta ba, a kwana-kwanan dai masu garkuwa da mutanen suka ƙazanta wajen ganin cewa kullum suna garkuwa da mutane babu dare ba rana, inda aka bayyana hakan a cikin labarai da cewa za a kamo su duk inda suke. An gano gawar wata mata a ɗakin otal bayan sun kama ɗaki da wani mutum a Yola. Ma'aikatan otal ɗin sun gano cewa matar ta rasu ne bayan mutumin da ya fita cewa ya bayyana musu a ma'aikatan otal ɗin zai je so abinci ya dawo. Daga bisani dai aka jira shiru bai dawo ba, aka je aka tsinci gawar matar a otal ɗin. Yanzu da jami'an 'yan sanda sun bazama wajen ganin yin bincike tare da baza komar kamo wannan mutum.
Kwankwaso ya tona wani rami da aka so jefa shi idan Gawuna ya yi nasara a kotun ƙoli. Jagoran NNPP ɗin na ƙasa ya faɗo su mutane da suka toshe ko kuma suka ɗauki wannan mataki wajen ganin cewa suna ƙoƙarin yi masa wani sharri ko kuma wani tuggu domin ganin cewa an kama shi idan Gawuna ci zaɓe. Amma Kwankwason ya bayyana cewa Allah ya fi su, inda daga bisani Allah ya tona asirinsu kuma akalarsu a ƙarsu ba ta yi nasara ba. Rundunar sojojin Najeriya ta fitar da sanarwar cewa yayin da ake fama da matsalar tsaro, inda ta bayyana cewa matasan Najeriya za a ɗauke su aikin sojan sosai domin kawo ƙarshen rashin tsaro a faɗin Najeriya. Ta kuma ƙara da cewa matasan Najeriya su kwantar da hankalinsu, inda matasan dai yanzu sun sake samun dama yayin da rundunar sojojin Najeriya ta shirya ɗibar sabbin sojojin. Rundunar ta sanar da cewa ta buɗe yanar gizo don masu sha'awar shiga cikin aikin sojan. Wannan na zuwa ne yayin da rashin tsaro ya ƙara tsamari a faɗin Najeriya. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a matsayin wani cewa ana so a kawo ƙarshen 'yan bindiga a faɗin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa dukkan wasu 'yan bindiga da suke ganin wuyansu ya yi kauri to su zuba ga su ga gwamnati, inda ya ƙara da cewa kwanan za a kawo ƙarshen su ba da ɓata lokaci ba. Rikici ya ɓalle a Lafiya, babban birnin jihar Nasarawa, jim kaɗan bayan hukuncin kotun ƙoli. Rahotanni ya nuna masu zanga-zangar sun toshe titin Lafiya Jos, matafiya sun shiga tasko. A halin yanzu jami'an tsaro sun fara da ƙoƙarin kwantar da tarzoma, inda suka kawo zaman lafiya a jihar, sannan sun kawar da dukkan wannan wasu wuta da aka hura kan titin tare da an gazar tayoyi da kan kwaltan kamar yadda aka bayyana. Gwamnatin jihar Jigawa ta kama wasu jami'anta guda 27 da laifin karkatar da naira biliyan 1.7 a shekara ta 2022. An wakilta jami'an su ne su raba wa talakawa domin kuɗin rage raɗaɗin cutar annobar corona, amma daga bisani suka karkatar da kuɗin zuwa ajihunsu. Gwamnatin jihar Jigawan ta bayyana cewa za ta kama su kuma ta hukunta su daidai da laifinsu, inda ta ƙara da cewa gwamnatin jihar Jigawan ba za ta yi haƙuri ba domin ganin cewa dukkan wannan masu laifi ɗin sai ta hukunta su tare da ɗaukar mataki a kansu domin kiyaye gaba. Gwamnan ministan Abuja Wike ya bayyana cewa za a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ganin cewa yadda 'yan bindiga suka addabi cikin ƙwarya-ƙwaryen Abuja. Ya ƙara da cewa dukkan wani ɗan bindiga ya zo ya miƙa kansa kafin nan gwamnatin tarayya ta fara yin farautar su lungu da saƙo, inda ya ƙara da cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ba za ta lamunci wannan abubuwa da ake yi ba bisa ƙa'ida ba. Isa Ashiru Kudan ya yi rashin nasara a ƙarar da ya nemi tsige gwamna Uba Sani na Kaduna. Kotun ƙoli ta karanto hukunci na ƙarshe a shari'ar zaɓen Kaduna mai sarƙaƙiya. Tun farko dai INEC ta ayyana Malam Uba Sani na APC a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shekara ta 2023, sai dai kotun ƙolin ta ƙara ayyana shi da kuma tattara shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen gwamnan jihar Kaduna. Kotun ƙoli ta yi hukuncin ƙarshe kan takaddamar shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kebbi Aminu Bande na jam'iyyar PDP shine ke ƙalubalantar zaɓen gwamna Nasir Idris. A baya dai kotun ta ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasarar gwamna Nasir Idris ɗin na APC, sai dai PDP ta ce bata yadda ba, inda ta garzaya kotu. Yau ne dai kotun ƙoli ta warware wannan takaddama da ke tsakanin su. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sake rutsa Godwin Emefiele a kotun tarayya da ke garin Abuja. Lauyan gwamnati ya jero laifuffukan da ake zargin tsofan gwamnan CBN ɗin na cin amana da ƙarya. An tono zargin badakalar kwangila a bankin CBN da ya yi ƙarya domin karɓar naira biliyan dala biliyan 6.2 a gwamnatance, inda aka bayyana hakan za a gurfanar da shi a ƙara kan wannan al'amari domin a ci gaba da bincike domin zaƙulo wasu abubuwan da su ba su bayyana ba. Kotun ƙoli ta yanke hukuncin ƙarshe kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Gombe. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Muhammad Jibrin Barde shine ke ƙalubalantar zaɓen kotun ta tabbatar da nasarar gwamna Inuwa na APC a matsayin gwamnan jihar halaccacce, inda ya ƙalubalanci nasarar da Inuwa ɗin ya samu a baya.